Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasan Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum, malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa Young Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهو الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وفضلهم على خزائن مما خلق تبديلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حامل الرسالة ومعد الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، يسرني أن أفتتح قولي بالتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai ɗimbin albarka, ina mai ƙara jaddada muku sallama ta ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Yau Alhamis 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan April, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka faɗa cewa jiya ba mu ne muke gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani ba, amma kuma saboda izini da shehi ya ba da, sai ya sa yau ma ya ba mu izini, ya ƙara ba mu izini bisa ga mu ƙara zama mu ce wani abu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, duk abin da muka faɗa kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gyara mana shi da harshen mala'iku. A jiya mun faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala da ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, ulaika allazina sharu dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama azbarahum ala nar. Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai su kafirai Yahudawa waɗanda suke zaɓen duniyarsu akan lahiransu, suka siya dalala da kuma azaban Allah subhanahu wata'ala a maimakon gafarar shi da kuma shiryar shi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai wa'innan Yahudawan wanda suka aikata wannan abun suna Allah subhanahu wata'ala ranar tashin alkiyama zai musu azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma a daidai wannan ayan Allah malaman balaga suka ce akwai abin da ake kiran shi da isti'ara at-tasrihiyya, domin cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce kafiran nan Yahudawa sun siya ishtarahu dalalata, suka ce ay shubbiha al-ikhtiyar bil ishtira wa huzifa al-mushabbah wa suriha bi lafzi al-mushabbah bihi ala sabil al-isti'ara at-tasrihiyya, thumma inna lafzi alladhi jarat ilayhi ismun mushtaq ala sabil al-isti'ara at-tabi'iyya. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika allazi sharahu dalala ishtarahu dalalata, ya ce suka siya bata da kuma azaba. Sun zaɓa ne, ba wai kawai an gansu ba ne wai sun je sun siyo ba. Ba da za a ce sun je sun siyo azaba ko kuma sun je sun siyo bata ba, amma Shine suka zaɓi azaban Allah subhanahu wata'ala akan gafaran shi, sannan suka zaɓi akan shiryar shi, abinda kafirai Yahudawa kenan suka aikata. Kuma duk masu yin haka kaga alamun sun zaɓi duniyansu akan lahiransu. Kuma haka shine kuskure. Abin da ya kamata su yi shine su roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba su a nan duniya da kuma lahira, ba su roƙi Allah ya ba su a nan lahira a duniya kawai ba. Kuma idan suka roƙi Allah, Allah fa zai ba su, amma kuma ranar tashin alkiyama sai su zo ido zuru-zuru, kowa na kallon kowa, ba san me za su ce ba, saboda ba su da komai da ya rage musu. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke faɗa a cikin suratul Hud cewa man kana yuridu hayatid dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa wa habida ma sana'u fiha wa ba kanu ya'malun. Cewa man kana yuridu hayatid dunya wa zinataha, lallai wai Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke son hayatid dunya, ma'ana rayuwar duniya da jin daɗin ta suke so a Allah ya ba su a nan duniya, Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'maluhum, zai Allah subhanahu wataala ya ce za mu ba su abin da suke so, duk za mu ba su, amma ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kuma lallai su wa'innan wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wannan abin, to Allah subhanahu wataala ya ce laysa lahum fil akhirati illa an-nar, ba su da komai ranar tashin alkiyama sai da wuta. Ba su ce wai ai suna da wani abu da suka yi ko a duniya, ina Allah ya gama ba su komai sun karar da shi a nan duniya. To kaga sai dai kowa ya zauna yana kallon kowa, ba abin da mutum zai ce, sai dai Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Sannan ya zo a cikin suratul Shura, man kana yuridu harsul akhirah, wanda yake son jin daɗin ranar tashin alkiyama, Allah ce nuzid lahu, za mu ƙara mishi akan wannan jin daɗin ranar tashin alkiyama. A cewa man kana yuridu harsul duniya, wanda kuma yake son jin daɗin nan duniya, nu'tihi min, Allah ce za a bashi, wa maluhu fil akhirati min khalaq min nasib. Kuma ranar tashin alkiyama za su tashi fanko, ba su da komai sai kansu. Sannan ya zo a cikin suratul Baqara cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ma'ana wa minhum man yaqulu rabbana, a cikin wa'innan mutanen, ma'ana halittun Allah, akwai wanda su ne kenan kafirai Yahudawa, su ne wanda suke cewa rabbana atina fid dunya, Allah ka bamu abin da za ka bamu a ranar tashi alƙiyama, Allah ka bamu shi a nan duniya. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq, kuma ranar tashi alƙiyama ba su da komai. Mu kuma musulmai haka muke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah ka bamu jin daɗi a nan duniya, wa fil akhirati hasanatan, kuma Allah ƙara mana jin daɗi kuma ranar tashin alƙiyama. Kaga Allah ya baka a nan duniya kuma ya baka a lahira. Kamar yadda wata rana wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙoƙarin zuwa masallaci, sai wata rana manzon Allah ya ga bai ga wannan mutumin ba kwana biyu haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai, wai ina wani? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ba mutum yana iya tambayan shi, ya ce ina wani? Sai aka ce ai ya Rasulullah ba shi da lafiya, ya rame, yayi kaza yayi kaza ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce to mu je mu gashe shi. Aka tafi gidan wannan sahabin, ana zuwa manzo Allah ya gani, sai ya tambaye matan shi, wai shin baya addu'a ne? Ya ce ina ya Rasulullah, yana addu'a in zai yi bacci haka yake cewa Allahumma ma kunta tu'azzibni fil akhirati fa ajilni fid dunya. Ma'ana Allah idan za ka yi min azaba ranar tashin alkiyama to fa'ajjirhu li fil dunya, Allah to kai mun azaba na tun a nan duniya kafin in je ranar tashin alkiyama. Baya san Allah ya mishi azaba ko da ƙwayan zarra ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ina, ai ba za ka iya haƙuri da azaban Allah ba, ka iya haƙuri akan azaban Allah ba.
Abin da ya kamata ka ce shine ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Shine abin da ya kamata da ka ce. Daga nan wannan sahaban ya ci gaba da cewa, yana ta cewa rabbana atina fid dunya hasanatan. Daga nan Allah subhanahu wataala har ya warkar da shi, ya warke, ya dawo daidai. To wannan addu'an nashi da yake cewa rabbana atina ita ce ta dawo addu'an da yake yi. Sannan sai mutum mai hankali shi zai zaɓi azaban duniya akan na lahira. Ba mutum ya ce na yadda ni kawai Allah ya bani ni a nan duniya shikenan na huta, ya bani in ma wani jin daɗi ne ya bani shi a nan duniya, laran lahira na yadda a sana cikin wuta ba. Ba fa haka ake son mutum ba. An fi so mutum ya ce rabbana atina fid dunya, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya ma mutum azaba tun a nan duniya kafin a je lahira. Ba a ce mutum ya tsaya wai Allah ya mishi ya bashi jin daɗi a nan duniya ba, ranar lahira kuma ya zama fanko ba. Kamar yadda wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana da wasu ‘'ya'ya biyu maza, Abdullahi da kuma Abdurrahman. To shi wannan Abdurrahman ɗin ana mishi kinaya da Abashi Hamata. Abashi Hamata. To wannan Abashi Hamatan wata rana ya fita ya tafiya. Yana fita sai irin ya ji yunwa ka, yana cikin tafiya sai ya ji yunwa ya ji kishi, kuma gashi yana kan tafiya ne. Sai ya tafi ya je gurin wasu Yahudawa, gidan Yahudawa, suka yi mishi liyafa, ya ci abinci, ya ci, ya ci. Suka kawo mishi abin sha, ya sha, ya sha. Sai suka ƙara kawo mishi, suka bashi giya ya sha. Dan Sayyidina Umar, Amirul Mu'minin, ya ɗirka wannan giyan yana sha, can ya fara maye. Ya ga wata mata a ƙasan bishiya tana zaune. Kawai a bashi mata sai ya je, sai yana so sai ya faɗa ma wannan matan, kuma shi yayi maye. Matan da tana ta so ta kare jikinta kai ya faɗa mata, amma a bashi mata sai da ya faɗa mata. Ana nan, ana nan, wata ɗaya, wata biyu, har wata 9 ta isa haihuwa. Wannan matan da ta haihu sai ta ɗauka ɗan ta tafi da shi gurin Sayyidina Umar, yana ma sahabbai nasiha, wa'azi haka. Sai can sai ta ce ma Sayyidina Umar, ai wannan ɗan ɗanka ne. Sai ya ce ɗan ɗana ta ina? Sai ta ce wannan ɗan ɗanka ne, ma'ana jikanka ne shi, ma'ana ɗanka ya haife shi. Sai ta ce Sayyidina Umar ya ce waye kenan a cikin 'ya'yan nasu? Sai ta ce a bashi Hamata. Ya ce a'a, to ta ina ya a bashi Hamata ya aure ni ban sani ba. Ya ta faɗa mishi daga farko har ƙarshe, ai yayi maye ne kaza kaza, suka Yahudawa suka bashi giya ya sha ya maye, ina ƙasan bishiya ya zo ya auka min kaza kaza, ta gaya mishi. To yanzu shine ban haihu ba, shine har sai wata 6 shine na kawo wannan ɗan, kai ka fi cancanta da shi. A'a, Sayyidina Umar ya kira ya ce a kira a bashi Hamata. Da aka kira shi sai Sayyidina Umar ya ce mishi shin wannan ɗanka ne? Sai ya ce shi bai ma san shi ba. A'a, ta ya ce to ta ina ya aure? Sai Sayyidina Umar ya ce ga wannan matan nan ka san ta? Ya ce shi ma bai san ta. Kuma Sayyidina Umar ya ce kai mata zina ta ya ce shi ba shi ba ne, shi bai ma sani ba. Abin da kawai ya ce kenan. Sai matan nan ta bashi labari, ai lokacin da kana tafiya ka ji yunwa ka ji kishi, ka tafi gurin Yahudawa suka baka abinci suka baka abin sha ka sha, ka sha giya kuma shine ka zo ka auka min na haihu. A'a, a bashi mata shi bai sani haka ba. Sai Sayyidina Umar ya ce za a tsayar ma a bashi mata ɗan shi haddin. Aka tsayar mishi da haddi duka 100. Lokacin da dukan ya yi, Sayyidina Umar ya tara sahabbai a cikin masallaci, za a zana a bashi mata duka 100 dukan zina. Sai Sayyidina Umar ya kira Muflihu. Shi kuma Muflihu malamai suka ce idan ya duka bango sai bango ta tsage, idan ya duka doki sai doki ta faɗi ta mutu. To Sayyidina Umar shi ya kira ya zo ya duka ɗan shi, kuma ya ce zai ‘yanta shi. Dama shi Muflihu bawa ne, mai aiki ne. Sai Sayyidina Umar ya ce zai ‘yanta shi idan ya zana a bashi Hamata.
Da ya zo zana Abasha mata, malamai suka ce da ya ɗaga hannun shi har sai da ana ganin farin farin hammatan shi, da ya ɗaga hannun shi zai yi duka nan, ya zuga ma Abasha mata. Haka yana duka na yana duka, Abasha mata ya ce, ya babana, wuta ta cika jikina, ta shiga cikina, a bani in huta. Sai sannan Umar ya ce, kai, wai daman idan Allah subhanahu wata'ala na ma 'yan wuta azaba ana basu su huta ne? Ba basu, da haka Muflihu ci gaban mishi. Muflihu ya ci gaban ma a bashi mata duka. Ha'a, sai a bashi a mata dai ya ci da jin zafi, yana jin raɗaɗin dukan nan, sai ya ce mishi a bashi ruwa ya sha, kishi yake ji. Sai na Umar ya ce, daman idan Allah yana ma 'yan wuta azaba ana ba su ruwa ne su sha? Da haka Muflihu ci gaban mishi har sai da aka ƙara wannan duka 100 ɗin a jikin Muflihu. Kafin a gama ma a bashi mata wannan dukan, Sayyidina Umar ya ce mishi, wanda a yi maka wannan azaban hukuban nan tun a nan duniya kafin ranar tashin alƙiyama. Ko mutuwa za ka yi gwanda ka mutu akan ka je ranar tashin alƙiyama Allah ya maka nashi azaban. Daga nan a dukan nan na 100 na ƙarke a bashi mata yawa fati ya rasu. Da ya rasu, Sayyidina Umar ya mishi wanka je ya rufe abin shi. Kaga Sayyidina Umar ya zaɓi mishi azaban duniya akan na lahira. Shine dama abin da ya kamata, ba mutum yana so kawai shi ya zaɓa duniya ne akan lahira, ba ka dama ake so ba. Kuma kamar yadda wata rana wasu mala'iku masu ɗaukan ayyukan bayi suka ɗauka ayyukan bayi suka wuce sama da shi. Idan suka je sama sai su ji dai kowane mala'ika na ce, dan Allah ji wannan aiki, dan Allah ji wannan mutum, tun da wannan ayyukan ne mutum zai kaza kaza, Allah jin wasu a mutum da wannan mala'ikun suka wuce har sama ta bakwai. Sai mala'iku sama ta ɗaya haka har sama ta bakwai sai suke cewa, subhanaka rabbana khalaqta khalqan wa akramtahum wa hum yasunak. Mana ya Ubangiji, ka halicci halitta kuma ka girmama su, a cikin su ka sa khalifanka, kuma yanzu sun zo suna maka ɓanna, suna saba maka ya Ubangiji. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ko kuma ku na sa, sai kuma kun saba mu. Ya ce, ina Allah, ba za mu taɓa yin haka. Sai ya ce, za ku yi idan na sa muku sha'awa, tunda su ma sha'awa na sa musu, na sa musu sha'awan mata, sha'awan abubuwa, sha'awan aure, abinci, duniya gabaki ɗaya na sa musu a cikin zuciyarsu. To kuma idan na sa muku kuma ku ji wannan sha'awan. Suka ce, Allah ba za mu taɓa yi ba. Ya ce a'a. Ka ce Allah mun ci ba mu ba. Ya ce a'a dai. Can Allah subhanahu wataala ya ce, to shikenan, su zaɓo mutane biyu a cikin su wanda suka yarda da su. Suka zaɓo mutane biyu. To wa'annan mutanen su ne Haruta wa Marut. A cikin suratul Baqara inda Allah subhanahu wataala ke cewa wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru ya'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To wannan Haruta wa Marut din su ne wa'inda mala'iku suka zaɓe su a cikin su. Wannan Haruta wa Maruta suka je wurin Allah subhanahu wataala, Allah ya ce ku aka ko? Suka ce eh. Sai Allah subhanahu wataala ya ce musu, Allah subhanahu wataala sai ya sa musu sha'awa a cikin zuciyarsu. Yana sa musu sha'awa a cikin zuciyarsu sai ya ce musu, na farko, kar ku dinga yin sihiri. Ka ce Allah ba za mu taɓa yi ba. Na farko kenan. Na biyu, kar ku sha giya. Ka ce Allah ba za mu sha ba. Ya ce kar ma ku kusanci zina, wala taqrabu zina, kar kusanci wannan zinan. Suka ce Allah ba za mu kusance shi ba. A'a, na uku. Sannan sai ya ce musu kar ku kashe rai. Suka ce ba za mu taɓa kashe rai ba Allah. Sai ya ce zan ba ku wani sirri da in kuka sauka ban ƙasa, kuka sauka duniya, yamma tana yi za ku dinga dawowa. To idan kuka karanta wannan abin sai ku dawo sama, haka za ku dinga yi. Wannan sirrin da zan faɗa muku kada ku sake ku gaya ma kowa. Suka ce Allah ba za mu gaya ma kowa ba. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'innan mala'ikun Haruta wa Marut. Da ya saukar da su, sai ya saukar da su a Babila.
Kuma ita Babila yanki ne daga ƙasar Iraq, ba Iran ba, Iraq da kafin Iraq, yanki ne daga cikin yankin Iraq. Da Allah subhanahu wataala ya saukar da su a Babila, sai ya zamo wa'innan mala'ikun idan suka sauko su ta ibada, su ta ibada, ibada, kullum su ta ibada. Yamma tana yi sai su tashi su karanta wannan sirrin da Allah ya ba su, sai su koma sama. A'a, kullum haka suka zama su ibada, yamma tana yi su wuce sama. Sai wata rana da suka sako suka yi ibadan su, suna cikin yin ibadan nan nasu, kawai sai suka ga wata mata kyakkyawa sosai. Kawai sai suka tsaya, suna tsayawa, kawai sai suka tsaya da ibada, suka mamanta ibada ma suke, suka tsaya wai kawai sai suka tare ta. Wayannan mala'ikun Harut wa Marut sai suka ce mata, ya ke kyakkyawa, dan Allah mai sunanki? Sai ta ce sunanta Zahra. Sai suka ce to dan Allah suna so ne su zina da ita, wa iyaz billah. Mala'iku da suke gaya ma wannan mata Zahra haka. Sai ta ce a tana da miji. Sai ta ce, sai suka ce da kin san waye mu, da biki tsaya kin wani wannan maganar ba, kaza kaza. Sai ta ce to ku waye? Sai suka ce ai mu ne mala'ikun Allah, mu ne kaza, mu ne kaza. Suka faɗa mata labarin su A to Z gabaki ɗaya suka faɗa mata. Ya ce masha Allah, dama ku ne mala'ikun kaza kaza, aka dai gama abubuwa ka. Sai ta ce ai to yanzu ni ina da miji. Sai suka ce to ya za a yi? Sai ta ce sai dai yanzu abin da zai faru, ku je ku yi sihiri, tun da za ku iya yin sihiri, ku yi sihiri ku raba ni da mijina. Kuma bayan Allah ya ce musu kada su yi sihiri na farko, tun daga nan aka fara. Sai suka ce Allah fa ya rana. Ta ce to in baka so shikenan zan yi tafiya. Ta suka ce ha muna so. Sai suka je suka yi sihiri suka raba Zahara da ita da mijinta. Da suka raba ta da ita da mijinta, sai suka ce to yanzu Zahra shikenan, yanzu sai mi zai? Suka ce ina, ba ku gama ba. Suka ce sai mene? Suka ce sai ta ce musu sai kun sha giya. Kuma bayan Allah ya ce musu kar su sha giya, suka zauna suka sha giya, suka sha suka ƙoshi, suka yi teɓa da wannan giyan, suka sha suka ƙoshi. Da suka sha sai suka ce to Zahra shikenan yanzu. Sai ta ce ina, sai kun je kun kashe wannan mijin nawa. A'a, kuma bayan Allah ya ce musu kada su kashe wani, su kasa da su kashe rai. Wala taqtulun nafsa allati harama Allahu illa bil haqq. Sannan suka je suka kashe mijinta. Bayan sun raba ta da shi, kuma suka je suka kashe shi. A'a, sai can su da suka kashe wannan mijin nata, sai suka dawo suka ce mata to Zahra gashi ne shikenan mun gama shikenan. Ta ce ina, sai kun faɗa min sirrin da Allah ya baku idan za ku koma sama. Mai kankat kenan. Ka ce a Allah ya ce kada su sake su faɗan ma wani. Ce to shikenan ba kwa so shikenan yin tafiya. Da suka ce a'a zan faɗa miki, kin yadda muka faɗa miki shikenan? Ta ce eh. Kin yadda? Eh. Kawai sai suka faɗa ma Zahra wannan sirrin da Allah ya ba su idan za su karanta su koma sama. Suna faɗa mata, ita ma ta karanta ta wuce sama. Tana wucewa sama, Allah subhanahu wataala ya umurta mala'iku bisa ga su shafe ta, shi ta dawo tauraruwa. Daman Zahra da ake Hausawa suke cewa Zahra matar wata, to Zahra nan wata ne, Zahra nan mutum ce asalinta. Abin da ya ta yi ne da ta koma sama, sai sa Allah subhanahu wataala ya umurci mala'iku da su shafe ta, sai ta dawo tauraruwa. Su kuma mala'iku da yamma ta yi za su karanta, suka karanta wannan sirrin da Allah ya ba su idan za su koma sama. Sirri ta ƙi amfani. A'a, suka ƙara karantawa, suka ƙi tashi sama, suka yi, suka yi, suka ƙi komawa sama. Can sai suka tuna abin da Allah ya ce musu, kada su yi sihiri, kada su sha giya, kada su kashe rai. Duk suka yi abubuwan nan, kuma kada su gaya ma mutane wannan sirrin da ya ba su, kada su sake su gaya. Amma duk suka yi, suka ce la ilaha illallah. Yanzu duk mun zo mun gama abin da suka nema Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Suka tuban ma Allah. To daman wannan sai suka ce ba za su tafi gurin annabin zamani. Dama annabin zamani shine Annabi Idris. Da suka tafi gurin Annabi Idris, sai suka ce yanzu su tuba, suna neman Allah ya gafarta musu. Annabi Idris ya roƙa musu Allah, Kafin nan sai da suka faɗa mishi komai da komai abin da ya faru. Ya roƙan musu Allah, yana roƙan musu Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce su zaɓa a cikin biyu. Walau in musu azaba, walau in ƙyale su, in musu azaba ranar tashin alkiyama mai raɗaɗi, walau kuma su zaɓa in musu azaba a nan duniya. Wanda suka fi so. Amma saboda mala'ikun masu hankali ne ba irin ba ne, sai suka zaɓi Allah ya masa azaba a nan duniya. Saboda sun san azaban Allah kuma sun san wuta, sun san ta sosai. Ya suka ce ma Allah sun fi so Allah ya musu azaba a nan duniya ba sai sun ce lahira ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙulla wa'innan mala'ikun a dutsen Babila. To har yau har gobe mala'ikun nan suna nan a dutsen Babila a ɗaure da kaca, kansa ƙasa ƙafarsa a sama. Allah na musu azaba kafin su je ranar tashin alƙiyama. Kaga su sun zaɓi azaban Allah a nan duniya kafin su je lahira, kuma kaga so ba mutum ya ce na fi son kawai Allah gwanda ya min azaba na ranar tashin alƙiyama in ji daɗi na a nan ba, dan ba ka ke so ba. To haka wa'innan mala'ikun suka yi, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu azaban su tun a nan duniya kafin ranar tashin alƙiyama. To kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin imani, Allah ka raba mu da wannan irin wannan ɓatan basira. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Alam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Ma'ana lallai wa'innan Yahudawan kafirai waɗanda suka zaɓi jin daɗin duniya suka siyar da lahiransu a maimakon duniyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce lallai su wa'innan Yahudawan Allah zai musu azaba. To me yasa Allah zai musu azaba? Saboda bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq. Allah subhanahu wata'ala nazzala kitaba bil haqq, ya saukar da Alƙur'ani mai girma. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab, lalle wa'anda ikhtalafu fil kitab suka saba ma wannan alƙur'anin, suka yi saɓani a cikin ta, fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Allah subhanahu wataala ce suna cikin rarrabuwan kai ba'idin mai yawa manesanci, za su tarraba kawunan su ba su taɓa haɗa kai ba. To malaman luga, malaman fassara kalma da kalma, ma'ana malaman mu'jam, suka yi bayani akan cewa zalika bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq wa innal ladina ikhtalafu, suka ce huwa kumasi, kumasi ne lazimun muta'addin bi harfain, ma'ana ya zama kumasi ne saboda ƙarin da aka yi mishi na alif wata, sai sa ya zama kumasi, kuma ya zama muta'addi ne saboda ƙarin da aka yi mishi. Amma da khalafa ne da ba za a kira shi da muta'addi kuma da ba zai zama kumasi ba. Ha khalafa sulasi ne, amma saboda ƙarin da aka yi mishi ya zama aka ƙara mishi alif wata sai ya zama kumasi. To malamai suka ce kuma wannan ikhtalafa da Allah ya ce tana da ma'anoni da yawa, tana da ma'anan akasa, ma'ana akasin abu. To ikhtalafa tana da ma'anar, kamar mutum ya ce ikhtalafa ma'ahu fi ra'ayi, ai sun saba da shi a gurin ra'ayi, ra'ayinsu ya zo ba ɗaya ba. To kaga ya saba ma ra'ayin shi kenan, akasin shi kenan. Sannan kuma mutane malamai suka ce tana da ma'anan taraddud. Shine ma'anan taraddud shine an yaktalifu fil hadiqati. Idan an yaktalifa fil hadiqati, kamar misali mutum na da gona, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To wannan komawa da yake yana dawo aka ce ai iktalafa ne, ma'ana ya taraddada alaiha, yana kaiwa yana dawowa. Sannan malamai suka ce sannan tana da ma'anan tanawwu'a, ma'ana nau'i nau'i. Kamar mutum ya ce ya tamanna al-mawadinun la haqqi mawadinihim ala ikhtilafi mazahibihim wa ahzabihim, ma'ana 'yan ƙasa suna jin daɗin ƙasansu, Duk da cewa mazhabobinsu ba ɗaya ba ne, kuma ƙungiyoyinsu ba ɗaya ba ne, amma duk da haka ƙasa tana kyautata musu. Kaga a nan wurin alaktilafi mazahibin, bisa ga saɓawan mazhabobinsu da kuma ahzabihim da kuma ƙungiyoyinsu. Allah subhanahu wataala da ya ce zalika bi anna la nazzala alkitab bil haqq wa innal ladina ikhtalafu, wannan tagalafu din da shine har yanzu malamai suke bayani akan shi. Sannan aka ce yana da ma'anan kuma yana da ma'anan adadin anwa, kala kalan anwa. Kamar misali a ce wujida bisuk fawakihatin kasira alaktilafi anwa'iha, ma'ana an samu a kasuwa fawakihatin, ma'ana samaratin ƴaƴan bishiya aka samu a kasuwa, kuma bisa ga yawan nau'i nau'i, an gansu nau'i nau'i da yawa. To kaga alaktilafi anwaya ala adadi anwa'iha. Sannan da Allah subhanahu wataala ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'i. Shiqaq ɗin nan malamai suka ce min ahli khilaf, ai duk wanda Allah subhanahu wataala zai ma wa'innan kafin azaba ne saboda bi anna Allah nazzala kitab, saboda ya saukar da alqur'ani mai girma, kuma duk wanda suka raba kawunan su kaza kaza, to Allah subhanahu wataala ya ce lafi shiqaqin, wannan shiqaq din aka ce ahli khilaf. Idan mutane suka raba kawunan su, to za su zama bisa saɓani, kullum ana saɓani da juna, wanne za su dinga saɓani tsakanin su, wannan ya jayayya, wannan ya jayayya, wannan ya saba ma wannan, wannan ya saba ma wannan, shine abin da za su dawo suna yi. Sannan a ƙarƙashin wannan ayan Imamu Qurtubi yayi bayani akan cewa faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id, cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq innama stajabu hadhihi al'azab shadid, ma'ana lallai su wa'innan Yahudawan kafirai sun cancanta da azaban Allah subhanahu wata'ala, sun cancanta da shi. La'anna Allah ta'ala nazzala ala rasul, domin cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ƙi bin shi. Wala anbiya'in qablahu, sannan ya saukar musu da annabawan da suka zo kafin manzon Allah. Wa kutubihi, da kuma littafin da manzon Allah ya zo da shi, da kuma littafan annabawa da suka zo kafin Alƙur'ani. Suna faɗa musu cewa bita haƙiƙil haq, su dinga faɗan gaskiya, wa ibdalil baɗil, da ɓata ɓanna. Wa haula ittakazu ayatin lahi huzo, kuma lallai wa'innan Yahudawa sun riƙi ayoyin Allah wanda ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma a matsayin abin wasa. Wa kutubihim ya'muruhum bi izharil ilm, kuma littattafansu wanda suka yadda da shi, irin su Attaura, su Injila, irin su, to wa'innan littattafan da suka yadda da shi yana umurtan su bisa ga su daina ɓoye ilimi, su dinga bayyana ilimi. Wannan shiri kuma su dinga bayyana ta, ba mutum ya ɓoye wani abu ba in ya sani sai mutum ya zo ya ɓoye. To littattafansu sun hana su yin wannan abubuwan. Wa haza rasul, kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, to khatimun nabiyina shine fa cikamakon annabawa, babu wani annabi bayan shi, shi kadai ne. Yad'uhum ila Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran wa'annan Yahudawa nan zuwa ga su zo su ba Allah. Wa ya'muruhum bil ma'ruf, su dinga aikata aikin alkhairi. Wa yanhauna 'anil munkar, kuma yana hana su bisa su dinga aikata aiki mummuna. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana faɗa ma wa'annan Yahudawan. Wa hum yakzubunahu, wai bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da manzo Allah kuma ya saukar da Alƙur'ani, wai sai suka dawo kuma wai suna ƙaryata shi bayan sun san shi fa cikin littafansu, sun san siffofin shi, wai da ya zo sai suke ƙaryata shi. Wai khalifuna, sannan suka suna saɓani da su, suka ce wai ƙarya ne kaza kaza, suna ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Wa yajhadunahu, sannan suka zama suna yin saɓani tsakanin manzon Allah da su. Wa yaktumuna sifatihi fi kutubihim, sannan suka zamo suna ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafansu. Fastahza'u bi ayati Allah, sannan sai suka zamo suna yin izgilanci, wa iyaz billah, bisa ga ayoyin Allah, ala rasuli munazzalin ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bisa ga abin da aka saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala hada, saboda wannan abin da wa'annan abin da Yahudawa suka yi, sai sa aka ce yastahaqqul azab, sun cancanta da azaban Allah subhanahu wataala. Wani kal da kuma uquba, sun cancanta da wannan abin. Wala hada, saboda haka ne Allah subhanahu wataala ya ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Saboda haka ne Allah subhanahu wataala ya ce zai musu azaba. To me yasa aka ce za musu azaba? Bi anna Allah nazzala kitab, domin cewa Allah subhanahu wataala nazzala kitab bil haqq, ya saukar da alqur'ani bil haqq, da gaskiya. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab, lalle kuma wa'inda suka saba ma alqur'ani mai girma, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin rarrabuwan kai ba'idin mai yawa. Sai sa mu ma a yanzu muke rarraba kawunan mu. Kaga wa'innan ƴan ƙungiyan wannan daban, ƴan ƙungiyan wancan daban, wancan aƙidan daban, wancan aƙidan daban, saboda mun zauna mun saɓa ma alƙur'ani mai girma. Amma da mun zauna ba mu saɓa ma alƙur'ani ba, da ya zama kanmu har yanzu a haɗe yake, ba wanda ya isa ya raba mu. Kuma da a ce muna amfani da hukuncin Allah subhanahu wataala, aka ce mutum in ya kashe rai a kashe shi, in mutum ya sata shi ma, in mutum ya sata a yanke mishi hannu. Da duk ana bin wa'innan abubuwan, da duk yanzu ba a raba kawuna ba, da ba a saba ma alƙur'ani ba. Amma saboda saba ma alƙur'ani da muka yi, sai ya sa har yanzu ba ma haɗa kanmu. Musulmai ba ma haɗa kawunan, kowa da aƙidan shi, kowa da ƙungiyar shi, kowa da komai nashi, kowa yana ji da shi shi kaɗai ne. Amma kaga a zamanin sahabbai su ba su yi haka ba. Idan Allah ya ce abu sai an yi. Idan mutum ya abu, za su yi wa mutum hukunci da fa alƙur'ani ne. Amma a yanzu ba a yin wani abu sai dai a yi da constitution, sai sa aka yi rabuwan kai. Kuma za ka ga wasu da za su zo daga baya ko daga waje zo su ce su ma a'a, to tunda su ma gashi nan suna saɓani a cikin shi, kuma ba su zauna sun yi mai sunan shi ba, to mu ma kaga muka mu ma za mu iya mu zauna mu yi saɓani da a cikin littattafansu. Kamar yadda wani Bayahude wata rana, wannan Bayahude ya ɗauka Alƙur'ani ya karanta ta tas gabaki ɗaya, ya gane ayoyin mutashabihat a cikin Alƙur'ani, ya gane sosai. Kun san Yahudawa idan suka sa abu a gaba, to sai sun ga sun cimma manufansu. To nan Bayahudan ya karanta, ya karanta, ya gane mutashabihat a ciki. Kawai ana nan ana nan, wannan Bayahudan ya ce ni zan fara kawo shubaha a cikin Alƙur'ani, a dinga rarrage wasu abubuwa cikin Alƙur'ani, ni zan fara kawo wa'innan abubuwan, in ji wannan Bayahudan. Wannan Bayahudan ya tashi zai tafi ya shiga garin musulmai. Haka nan yana shiga garin musulmai, yana shiga cikin garin sai ya gamu da wani ra'i, ra'il ganan, mai kiwon tumaki. Shi tumaki ma yake kiwo. Kaga mai kiwon tumaki ba ka ce ya san wani abu, mai kiwon tumaki ya zauna yana kiwo. Sai wannan mutumin ya ce, wannan Bayahudan ya ce, da'ani abda'u bi hazar ra'il jahil, bara in fara da wannan ra'il jahili. Ya ɗauke shi a jahili ne, bai san komai ba, fanko ne shi. Kawai sai da ya tsaya sai ya yi shiga aziyil muslim, shi a musulmi ne kawai. Sai ya ce ma wannan ra'in, assalamu alaikum. Aka da ya ce ya kake ga aka askare gaggaisa, aka zauna. Daman su Yahudawa idan suna so su yaudara mutane, to da abu suke yaudarar su, ko da kuɗi ko da wani abinci. Haka suke so su yaudara mutane. To ya yaudare, yana so ya yaudari wannan ra'in.
Sai suka zauna dai suka ci abinci, aka yi ta labari, ana ta labari haka. Ya ce mishi, yau akwai wani abu da ke damuna da na so kai ma za ka so wannan ra'ayin kafin mutane mu je mu gaya wa mutane. Sai ce, bismillah, menene wannan abun? Ya ce, Alƙur'ani mai girma akwai mutashabihat, kuma abin da ya kamata ni shine mu cire wa'innan mutashabihat. Kamar misali inda Allah subhanahu wataala ke cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kaga shi ma akwai su da yawa, sai mu cire sauran mu bar ɗaya. Haka ya kamata mu. Sai mu cire a ilahu ma Allah, su ma ai akwai, sai mu ƙara cirewa. Haka ya gaggaya wa mutum. Ya ce kaga Ƙur'ani izifi 60 ne. Kaga yanzu idan muka rarrage su za su dawo guda 30 ne. Kaga har ma za mu yi saurin haddace shi, za mu yi sauƙin haddace shi, mutane ma duk za su ji daɗi. Ra'in ya ce haka ne kuma wannan abin naka, wannan maganar naka abin lura ne, ya kamata a lure ta da kyau. Amma akwai wani tambaya da nake da shi. Ya ce a bismillah, tun da dai a zuciyar shi shi Bayahudan, tun da dai yanzu gashi na har na fara juya ma wannan hankali, har ya ce babu komai, magana na abin lura da kawo ko na juya mishi da hankali. Shine abin da ya ce. Kawai sai ya ce ina tambaya, sai ya ce bismillah, yi tambayan ka. Da ya zo yin tambayan sai ya ce ma wannan Bayahudan, abin tambayan cewa kai ma ai a jikinka kana da mutashabihat, to ya kamata a cire wa'innan mutashabihat ɗin. A'a. Sai ce taya? Ya ce kana da idanu biyu, to ai su ma mutashabihat ne, kala ɗaya ne, da abin da ke cikin wannan idon akwai shi a nan, to ya kamata kai ma ai a cire ɗaya, ko in ba haka ba a yanka kan biyu a raba shi biyu, sai a cire wannan gefen abin maka nan gefen. Kaga ido ɗaya kenan a nan. Sai ya ce kana da hannuwa biyu, ba za a gilla hannuwan, za ka gilla hannuwa, kaga su ma mutashabihat ne. Sannan kana da ƙafafuwa biyu, sai a gilla ɗaya abin maka ɗaya. Sai ya ce wani Bayahudan na ce kai baka da hankali ne? Ka san amfanin wannan kafan kuwa guri na? Da ba da shi ban san yadda zan yi ba. Sai ce oh, ashe kuma baka so a yi maka kuma kake so a yi maka Qur'ani? Sai ya ga wannan ra'in da gaske yake, ra'in ne ya je ce bara in je in ɗauko adda in zo in sassare su, sai in bar maka komai. Ya ga ya fa wannan ra'in da gaske yake yi, sare mishi su zai yi. Tun ya fece bai ƙara dawowa ba, bai ƙara ce zai zo ya ɓata Alƙur'ani ba, wai ya ce zai rage wani mutashabihat a cikin Alƙur'ani mai girma ba. Daga nan sai wannan Bayahudan da ya tafi ya bar gurin wannan ra'in, sai ya ce aljamani raddun ra'i wa fikir ra'i ganahum fa kaifa yuraddi ulama'ihim bi raddi ulama'i. Balantana ma in je gurin malaman su waɗanda su kawai su mai concentrating ne akan addinin musulunci, balantana su kuma ya za su yi mu. Daga nan bai ƙara yin wata magana ba da zai je ya ce wai zai ɓata Alƙur'ani mai girma ba. Kaga Allah, kaga mu ma yanzu idan muka haɗa kawunan mu, babu wani ɓatacce da zai zo ya kutsa ta ciki, saboda mun ba Alƙur'ani mai girma duk abin da Allah ya ce a yi mai, duk hukuncin da Allah subhanahu wataala ya faɗa sai da muka yi shi. Amma idan mutum ya ce shi ba ruwan shi, shi kawai shi shi kaɗai ne, an raba ƙungiyoyi, Allah subhanahu wataala ya ce abu, ba za a bi umarnin Allah ba. Allah subhanahu wataala ya ce idan aka kashe mutum, idan wani ya kashe shi ma a kashe shi. Idan wani ya zina yana da aure, to shi ma a jefe shi. Idan mutum ya zina a yi mishi bulala 100 in dai ba shi da aure. Allah ya gama faɗo mana idan mutum ya sata a yanke mishi hannu, amma duk ba a yin haka. Sai sa yanzu kawunan musulmai duk ya rarrabu. Wato wa'innan aƙidansu daban, wa'innan aƙidansu daban, komai nasu daban-daban. Me yasa ka? Saboda ba mu bi umarnin Alƙur'ani ba, kuma mun saɓa ma Alƙur'ani mai girma. Allah ka haɗa kawunan mu na musulmai. Sannan mahirun, ma'ana malaman gwanaye a ƙarƙashin wannan ayar suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. To fil kitabin nan suka ce bil ma'rifa, da ma'rifa ma'ana alif wal lam, to bi ashkalin salasa, Ta zo da bi ashkan salasa bisa da ga wasu sila guda uku, shine fataha, kisra, raf'a, bisa wa'innan ashkal ɗin salasa. To alkitabu ko alkitabi ko alkitaba ya zo a cikin Alƙur'ani ne so 159. Su kuma malaman hisabi suke ce mishi ƙanaɗun, ƙanaɗun ma'ana 159. Sannan ita kuma shiqaq da Allah subhanahu wataala ya ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin. Wannan shiqaq din suka ce shi kuma ya zo ne so biyar. Malamai sai suke ce mishi so ha Nana ha'un ha'un kenan, ma'ana aba jada, kaga ha ɗin nan to ita ce so biyar kenan ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma, shiqaq kenan. Sannan da Allah subhanahu wataala ya ce fi shiqaqin ba'id, dan aka ce ba'id bi ashkalin salata, ita ma da wasu sila guda uku, fataha, kasra, kasra, nasba. To wayannan guda uku aka ce shi kuma ya zo ne su 25, ma'ana kahun kahun kenan. Kaga kafin 20, ita kuma ha'un biyar, to idan ka haɗa su baka 25. Sannan da malaman analysis, ma'ana malaman li'irabi na nahawu, suka yi li'irabin wannan aya da cewa da Allah subhanahu wataala ya ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Ma'ana zalika bi anna Allah, da Allah subhanahu wataala ya ce zalika, ai zalika ismul ishara ne. Dama kamar yadda muka ji a baya cewa Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika, muka ce ula'ika tana daga cikin asma'ul ishara. To ita ma wannan zalika za ɗin nan aka ce ita ma tana cikin asma'ul ishara ne, zazihi, ula'i da sauransu. To zalika tana daga cikin asma'ul ishara. Aka ce zalika ismul ishara ne mabniya ala sukun fi mahallin raf'i mubtada. Ita kuma wal kaf, kafin da Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika, kafin din aka ce lil khitab wa khabaruhu mahzuf taqdiruhu mustahaqqul azab. Ai wa innan mahzuf din shi khabar din an goye khabar din, khabar din shine ai wa innan kafiran sun cancanta da azaba Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah subhanahu wa ta'ala huzifal khabar, sai aka share khabar din a nan gurin. Aka ce zalika bi anna Allah nazzala kitaba. To mustahaqqul azab, zalik mustahaqqul azab bi anna Allah nazzala kitab bil haqq wa innal ladina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Sannan aka ce bi anna la, zalika bi anna la, ba'un harful jar ne, an harfin nasb wa tawkid ne, shi kuma Allahu ismul jalala mansubun bi an. Nazzala alkitaba, nazzala malaman nahu suka ce nazzala fi'il madin mabni ala fatahati zahira ala akhirih, shi kuma wa fa'iluhu damir mustatir fi wujuban taqdiruhu huwa. An nazzala alkitaba huwa kenan. Alkitaba suka ce maf'ulun bihi mansubun bil haqi bi jawal majrur muta'alliqun bil hal. To sannan wal waw, wawul istinafiya, suka ce inna harfin nasbi wat tawkid, allazina ismul mawsul mabniya ala sukun fi mahallin nasbi ismu inna, ikhtalafu fi'il wal fa'il wal jumla fi'liya fi mahallin rafi silatul mawsul fil kitabi, shi kuma jar wal majrur ne, lafi shiqaqin ba'id, lafi lamun din aka ce lamul qasam ne. Fi shiqaq suka ce ai jar wal majrur ne muta'alliqun bi iktalafu wal lam bi iktalafu wa huwa mawsuf, ba'idun ba'idun kuma suka ce sufa ne shi. Kaga da Allah subhanahu wataala ce zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab lafi shiqaqin ba'id. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci da cewa laysal birru bi an tuwallu wujuhakum. Bismillah.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين بالبأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, da fatan idan muka zo gobe za a yi bayani a wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa laysal birru bi an tuwallu wujuhakum. To da fatan muna neman Allah subhanahu wataala ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Allah ka saka ma malamanmu da alkhairi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka faɗa kuma kuskure Allah ka yafe mana. Dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah dan manzon Allah, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Allah ka ji kan Sheikh Aliyu Mai Yasin. Allah ka ji kan mahaifiyarmu Sayyidatina Amina.
آمين.
Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa kabarinsu ya zama rawdatun min riyadil janna. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma nas'aluka kulla khairin sa'alaka min sayyidina Muhammad wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka min sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina abwaab al-fadli wa khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Rabbi zidna ilman wa hilman wa aqlan wa fahman ala qira'atika kitabaka al-karim wa kalamuka al-qadim bi ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga zawiyar Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria, wadda mai fafutukar haɗin kan al'ummar musulmi da biyayya ga kafatanin malamin addinin musulunci Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Kamar kullum malamin na kira ne a guji aibata juna tare da roƙon malamai su ci gaba da yin wa'azi da kyakkyawan lafuza. Malamin na gabatar da karatuttukansa ne domin zabarar da 'yan uwansa matasa don cika kyakkyawan gurinsu na samun ingantaccen rayuwa. Sannan za ku iya samun karatuttukan kai tsaye a shafukan sada zumunta a manhajar Facebook a Zakir MS Ali da garkuwar makarantar Zazzau, haka kuma a TikTok da YouTube. Allah ya ƙara wa Yan Sheikh lafiya, ya yi masa kariya, ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Al-Shifa Academy Boarding School da ke ƙarƙashin Islamic University of Nigeria ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani akan wannan makaranta sai a kira lambobin waya kamar haka: 09064553355 ko 08127087818.